Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 14. Murmushi ya kura ta kafin ta ce, to sai mu za mu yi harama don kin san garinmu da nisa. Ga amanar Zahira nan, kin dai san ko bata auri ɗanki ba, ya take a wurinki. To mu dai mun danka miki ita, kowane riko kika yi mata, wannan ya rage naki. Ke kuma Zahira ki mata biyayya kin ji, uwa take a gunki ko ba dan kina auren ɗanta ba. Allah ya ba ku zama lafiya. In kunciyar ta ƙummi ta tanka sai ma ƙara bolon ɗin talabijin da ce tana yi tana kada kafa. Magana da ya kura suka kalli juna kafin su miƙe jikinsa a sanyaye. Ya kura ce ta ce, to sayan ma. Allah ya sa mu gana, don Allah a ƙara haƙuri, Zahira dai yarinya ce. Ta faɗa cikin muryar tausayi. Justin miƙe ta ma Zahira miƙewa ce tana kuka ta marƙale tana faɗin, zan bi ku, kada ku bar na nan, ban saba ba. Matan da ke tsaye bakin ƙofar falon tun ɗazu sai ya ji kawai lokaci da ya tausayin yarinyar ya tsarga mai. Barin ma yadda take kuka tana kasu bata a nan. Ummi da ke zama ce ta kwalawa Karima kira da hanzari Karima ta gudu tana faɗin, gana hajiya. Ce mata ta yi ta je cikin ɗakin ta kan durowa za ta ga kuɗi da wata leda ta ɗauko mata. Da hanzari Karima ta tafi, ba jima sai ga ta da rafar kuɗi 'yan dubu dubu har guda biyu da leda cike da kaya. Duka ta yi ta miƙa mata, ita kuma ta ce ta miƙa wa ya kura. Tana faɗin, mun gode sosai da cika alƙawari, ga wannan babu yawa, ki yi amfani da shi ya kura. Ya kura ce ta ce, to sai ma har da wata ɗawainiya. Murmushi Ummi ce kan ta ce, ba ɗawainiya ba ce, kin san alheri don ƙone baya faɗuwa ƙasa banza. Alherin ki gare ni har yau na kasa mantawa da shi. Godiya ya kura ce mata. Ma'azzan ne ya gyara murya yana faɗin, direba fa ya iso tun ɗazun yana jiran ku. Jin haka ya sa Karima ta ɗaukar masa kayan zuwa farfajiyar gidan. Ai Zahira da ta ga da gaske ne tafiyar za su sai ta kwakume tana kuka. Tana za ta bi su. Ya kura tana lallashin ta har ta gaji. Ummi da ke kaifi ta kai ya cika ta. Bata san sanda ta ce ke cikin tsawa. Ai da hanzari ta ɗago jajayen idanuwan da tana kallon ta. Har saka mata kan ta ce da ake zauna ma kira. Ai zama ya zama dole tun da kika yarda aka ɗaura auren. Ta faɗa tana nuna mata waje da hannu. Jikin Zahira na rawa ta saki ya kura, hawaye na bin fuskarta ta koma ta zauna. Su ma cikin hawaye suka bi ta da kallo, lokaci ɗaya suka ɗaga wata hannu suna faɗin, sai wani lokacin yana. Da sauri suka juya kar ma ya kura da kuka ya zo mata. Har suka fice daga falon ba wanda ya ƙara wagowa. Suna fitowa aka sa kayan sa mota, sallama kawai suka yi da Ma'azzam. Bayan ya ba su 50,000 ga kuma kuɗin mota da ya ba ma Usha wanda ya ce ya tabbatar ya saka su a mota. Cike da kewa da tausayi a zuciyarsu motarsu ta fice daga gidan. Shi ma ya daɗe a tsaye jikinsa a matuƙar sanye kafin ya ja jiki ya koma falon. Yana shiga ya ga Zahira durƙushe gaban Ummi, ko kwakwaran motsi ta kasa. Ita kuma sai kada kafa take tana huci. Ganin hakan ya sa ya silale zai shige ɓangaren sa, sai ji ya Ummi ta kira sa Ibrahim cikin kakkausan murya. Cikin faɗuwar gaba da firgici ya waigo yana faɗin, na Ummi na. Cikin nuna kulawarsa kallonsa ta yi fuska babu a ta ce, ka zo ina son magana da kai. Jin kai sa ya fara takowa ya so gare ta har zai zauna bisa a gefen ta kan kujera, sai wata zuciya ta hane shi. Kawai sai ya nemi waje gefen Zahira da ke sharɓar kuka ya zauna. Ummi ce ta sake tana kallon cikin takaici ta ce, kai me haka? Ta faɗa tana hararsa. Ɗagowa yana faɗin, na me kika ce? Ya faɗa kamar bai ji me ta ce ba. Kallon sa ce tana faɗin, taso daga nan kafin na saba maka. Yaushe ka canja da har ka fara zama kusa da wata bayan ni? Ta faɗa da kakkausar murya. Cikin mamaki Ma'azan ya kalli Zahira da ya gefensa wacce kanta ke sunkuye tana shara hawaye. Duk da haka akwai tazara tsakanin su. Rausayar da kai ya miƙe yana faɗin, ya haƙuri Ummi, ya faɗa yana zama kusa da ita.
Kare kai ce tana wani cin magani kafin ta ɗauko tana kallon Zahira. Cikin wani ɗan lokaci tana nazarinta. A ranta take faɗin shegiya komai irin na uwarta ne. Haka uwarta take macijin sari kanoke, ta faɗa cikin ranta. Lokaci ɗaya tana jin tsaki. Wanda sai da Mu'azzam ya kalle ta. Gyara zama ta yi cikin karkausar murya. Ke, ta faɗa cike da tsawa. Zaira da ke durƙushe ta rago da hanzari tana kallon Ummi, lokaci ɗaya kuma ta yi hanzarin janye idonta saboda ganin yadda Ummi ke binta da kallon tsana. Hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata suka kwaranyo. Ke dan ubanki, kina ji ina kiran ki shine dan kiran na kika banza da ni? Ta faɗa cike da ɓacin rai. Zaira ce ta ɗago cikin rawan murya ta ce na'am, cikin tsoro da kuka. Harara Ummi ta sakar mata ta ce so nake ki buɗe kunne da kyau ki ji. Nan gidan ba gidan Shatima ba ne balle na uwar ki Fadi. Nan gidan Sayama ne wanda gudan jinin ta ya gina mata. Ta faɗa cike da gadara. Ma'azam da ke gefe yana latsa waya nasa sai da zuciya ta tsinke. Ta wutsiyar ido yake kallon yarinya yadda take toshe bakinta. Amma duk da haka hawaye sun kasa tsayawa. Lokaci ɗaya ya ji wani abu a ransa. Ko ba komai bai dace a ce jiya daga kawo 'yar mutane ba. Ummi ta sa ta a gaba. Bai gama tunani bai ji Ummi na cewa abu na gaba kin gani nan? Ta faɗa tana nuna kanta. Kyara kai Zaira ce kafin Ummi ta ci gaba da cewa duk duniya ban da makiya kamar ki. Bar ganin kina matsayin matar ɗana don ni ban ɗauke shi aure ba. Ta faɗa cikin halin koyin kula. Kafin ta ci gaba da cewa na san an baki labari na kuma kin san abin da uwarki da Shatima suka haɗu suka yi min. So nawa ne na sake miki tuni domin kin fi kowa sanin cewa sai kin girba abin da suka shuka. Kafin nan dole ne miki gargaɗi mai tsauri game da ɗana. Bar ganin yana mijinki, wallahi billahi azum ko kallon arziki ban amince ki mai ba. Ke ko gaisuwa ban ce dole ba. Bana buƙatar ki rabu ɗana. Bana buƙatar ki san kamannin sa ko da wasa. Idan ko na kama ki ko da wasa kina kallon sa ko kina mai wa magana, wallahi sai na yanka ki. Ta faɗa cikin tsawa. Lokaci ɗaya kuma tana zaro ido. Ba Zaira kaɗai ta tsorata ba, har da Mu'azzam wanda ya ɗago da sauri yana kallon Ummi. Kan ya ce haba Ummi wannan kai. Ummi ta katse shi da tsawa kan ta ce zan saba maka. Na yi magana da kai ne? Ta faɗa cikin fushi. Rusunar da kai yana faɗin Allah ya huci zuciyarki, ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Wani kallo ta jefe shi da shi kafin ta juya ta kalli Zaira wacce ke kuka da shashsheka. Ta ce kin ji ko baki ji ba? Ta faɗa cike da tsawa. Da sauri Zaira ta gyaɗa kai. Wata tsawa Ummi ta daka mata kanta ce don uwarki baki da baki ne? Saurin buɗe baki Zaira ce tana faɗin na ji, cikin muryar da kuka ya gama cikawa. Gyaɗa kai Ummi ce kafin ta ce na biyu, ban lamunce ki dinga gifta min a falo na ba dan na tsanna karo da fuskar mummunan uwarki a take fuskar. Saboda haka ki yi nesa da ni tun kafin wata zuciya ta ɗebe ni na illata ki. Ta faɗa cikin nuna za ta aikata abin da ta ce ɗin. Ma'aza da ke kallon ta cikin mamakin yaushe Ummi ta koma mara imani haka. Fuska babu annuri. Na da kallon ta ce kansa kafin ta ce kai kuma na dawo kanka. Wallahi tallahi ko kallon arziki kai ma yarinyar nan in dai na ji labari sai ka ɗanɗana kuɗarka. Kai ko ɗakin ta ban amince ka shiga ba. In kuma ka kwatanta haka ranar zaka san wace ce Saima. Ta faɗa ranta ne mata ƙuna. Lokaci ɗaya kuma idan ta ya ciko da hawa cikin ƙaraji ta kalli Zaida ta ce ki fitar min daga falo bakar munafuka, wallahi yanda na tsani mutuwata haka na tsani ganinki. Ki fice min daga gaba. Ummi ta faɗa kamar za ta kifa mata mari. Da hanzari ta miƙe ciki yana rawa ta fara tafiya tana harɗewa da hijabi ta baya za ta faɗi sai kuma bata faɗi ba. Da hanzari da gudu-gudu ta shige ɗakin da tana kuka. Da rara Ummi ta bi ta zuciya tana mata suya ji take kamar da ta yi ta rufe ta da duka har sai ta mutu. Ma'azam da ke zaune kamar mutum mutumi ta kalla kafin ta miƙe tana faɗin. Na san kana tunanin yaushe na koma haka ko? Ta faɗa tana kallon sa kan ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo. Ta ce Shatima da Fadi su suka maida ni haka. Kai kuma ka ba su damar bayyanar hakan ta hanyar yadda ka auro ta, ka kawo ta cikin gidan da nake rayuwa. So ka ba a hankali In ka saba umarni na, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ka ji na faɗa maka. Tana zuwa faɗa ta yi sama da sauri. Da kallon Ma'azan ya bi ta har ta ɓace maganinsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana dafe kansa, ya ma rasa mafita. Ya daɗe a zaune kafin ya tashi ya shige ɓangarensa wanda ba zai iya faɗan haƙiƙanin me ke damun shi ba. Amma tabbas zuciyarsa babu daɗi. Ita ko Zaira tana shiga ɗaki bai domin ɗinta ta shige ta faɗa kan gado tana kuka. Kuka mai tsuma zuciyar wanda ke saurare. Ji take zuciyarta na mata ɗaci. Wani zazzaɓi mai zafi da ciwon kai ya rufe ta saboda ita mutum ce mara son hayaniya. Balle faɗa. Tun tana kuka har ta gaji. Ta shiru nan bacin wahala ya kwashe ta bata sani ba. Ummi kuwa ita ma kukan ta ya ɗaki, har ga Allah cikin ranta bata ji daɗin yadda ta yi ba. Amma kallon fuskar Zahira kaɗai yakan haifar mata da baƙin ciki da takaici. Hakika ba za ta iya control ɗin kanta ba matuƙar tana kallon fuskar yarinyar a cikin gidanta. Ta raya tana tunanin wani mataki ya kamata ta ɗauka kan shegiyar, don so take ta gudu da kafarta saboda wahala. Rana haka gidan ya yi ni ba walwala. Daga Ummi har Ma'azam ba wanda ya fito. Suka rime sun jera abinci a kan dani, amma wayan suke ji. Sai da za shi masallaci sallar magariba ne suka gan shi ya fito. Ko da suka mai maganar gadina, girgiza kai kawai kan ya wuce abinsa. Don shi ko sha'awa abinci baya yi yanzu. Ummi kuwa ti ta haɗa ta sha da gaske saboda ba ta ma ƙaunar sakkowa ƙasan. Don ranta a jagule yake. Suka rime da suka ga yau gidan ya murɗe, sai suka kwashe abincin suka ɗibi nasu. Sauran suka ba su Sani suka ce su ɗiba. Sauran kan sai a zubar. Don kuwa unguwa ga baki ɗaya ba mai buƙata. Kowa fama yake da naira. Ita ko Zaira ba ta tashi ba sai wajen bayan magariba, ko da ta tashi jikinta duk ya saki. Idanuwanta sun kumbura. Wanda ta fara ta ɗoro alwala ta fara rama sallolinta. Bayan ta kammala, haka ta ɗaga hannu tana addu'a tana kuka. Jigum ta yi domin cikinta ya fara kiran turoma, wani azababbiyar yunwa take ji. Sai mutsu-mutsu take yi, ta rasa mafita. Ganin ba sarki sai Allah, ta duba kayan da ta zo da shi. A ciki ta samu cincin har da dubulan da alkaki. Shi ta ɗauko ta zauna tana ci kamar ba gobe. Sai da ta ji cikinta babu waje sannan ta hakura. Falo ta fita ta buɗe firij wanda ke cike da lemo da ruwa. Guda ɗaya ta ɗauka ta buɗe, nan take ta shanye. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta sulale a nan kan kafet ɗin. Idan tana zubar da ƙwalla. A ranta tana jin ita ta takaddara kenan. Washe gari ƙarfe 8 Mu'azzam ya fito daga ɓangarensa cikin shigarsa ta lauyoyi. Ya yi kyau sosai, amma kallo ɗaya za ka miki ka fahimci yara ne saboda yadda ya yi ɗan wuya. Amma kyau haɗe da zatin sananan babu inda suka je. Jakar briefcase ɗinsa na saba a kafaɗarsa. Ko da ya fito falon babu kowa, amma tuna an tsaftace shi, kai tsaye sama ya haura zuwa ɗakin Ummi. Ko da ya shiga tana tsaye tana saka ɗan kwali, jikinta sanye da atamfa riga da zani. Cikin ƙarfin gwiwa ya ƙarasa gare ta ya karɓi ɗan kwalin yana faɗin, "Barka da safiya, Ummi na." Cikin farin ciki ta ce, "Barka da safiya mai sani, ya kake?" "Lafiya kalau Ummi na," ya faɗa bayan ya gama ɗaura mata ɗan kwalin. "Na gode," ta furta lokaci ɗaya tana riƙo hannunsa ta ce, "Ka yi breakfast?" Girgiza mata kai kafin ya yi magana ta ce, "Me ke damun ka? Ban hana ka tafiya aiki baka ci komai ba?" Ta faɗa babu wasa a fuskarta. Cikin sanyi ya ce, "Kin hana Ummi na." Ta ce, "To me yasa za ka tafi ba karya ba?" Dubar da kai kafin ya ce, "Zan karya na isa ofis." Ba ta yi magana ba, ta ja hannunsa suka sauka ƙasa. Suna saukowa suka ci karo da suka rime, zubewa suka yi suna gaishe su. Suka amsa cikin sakin fuska. Daniel ɗin ta nufa ta ja mai kujera ya zauna kafin ita ma ta zauna. Ti ta fara haɗa mai kafin ta haɗa mai soyayyen biredi da ƙwai don yana son shi. Saboda ma shi Karime yake yin sa duk safiya, saboda Ummi ta matsa ya ɗan sa ya ɗan sha ti ɗin kaɗan, biredin kuwa ita ta dinga tura mai a baki. Sai da ya kau da kai, amma sai ta harare shi a haka dai har ya ƙoshi.
Shi ma rama wa kura aniyar ta bayan ya ciyar da ita. Share hannuwan suka yi da tishu kafin ta riƙo hannunsa suka fara tafiya. Suka rimi da gefe, abin ya ba su mamaki, to ina amaryar da aka kawo jiya? Ba su ji ko ɗuriyarta ba. Har harabar gidan Ummi ta raka shi inda Usha ke jiran shi. Har cikin mota ta saka shi ta mai addu'a. Kafin ya fice tana ɗaga mai hannu cikin farin ciki ta jiyo ta dawo falon. Kan kujera ta haɗe ta mai da hankalinta kan wani fim da ake yi a Go TV. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.